Dijangala, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim.
Masarautar Bullo. A lokacin baya, masarautar Bullo ta kafa ne lokacin da 'yan yankin wani gari da ake kira Murgu suke kai wa yankin yamma hari, wanda idan suka tashi bullowa ta gabas suke bullo musu su far musu. A duk sanda maharin suka zo, 'yan yankin suna tafiya a guje zuwa garin Basannabas don su taimaka musu da mayaka. Sun bullo ta gabas shine kalmar da 'yan yankin yamman ke faɗa a koda yaushe, ma'ana maharan da suke ƙarƙashin su suna bullowa ta gabas. Al'ummar yankin yamma da taimakon Basannabas suka kewaye kansu yadda mahara ba za su shigo musu ba. Wannan shine dalilin ginuwar garin Bullo, kuma wurin ya zama hedikwatar mulki na al'ummar wajen. Yankin ya tashi daga 'yan yankin yamma zuwa garin Bullo. Garin Basannabas da garin Bullo sun zama aminan juna, duk kuwa dai da garin Basannabas shi ya raini garin Bullo. Akwai aminta sosai tsakanin su tun zamanin shekaru aru-aru na baya har ya zuwa sanda garin ya tumbatsa ya tsaya da kafarsa, sai ya zamto akwai masarauta a ƙarƙashin ta, wanda kaf Najeriya bayan masarautar Basannabas, to masarautar Bullo ita ce ta biyu a tsarin mulkin gargajiya. A tarihin sarautar Bullo dai an ce marigayi Sarki Lukaru ne ya fara mulkarta. Bayan ya samu nasarar mamaye garin Bullo, sai kuma ya himmatu wajen samar da tsarin sarauta mai ƙarfi domin tabbatar da ikonsa. Don haka ne ya samar da tsari mai kyau wanda masarautar ta gina har ya zamto idan ka cire masarautar Basannabas, sauran masarautu na kwaikwayar ta. To bayan Sarki Lukaru da shekaru masu tarin yawa, sai sarauta ta koma hannun tsatsansa, wato jikokin 'ya'yan 'ya'yansu ne ke karɓar karagar mulki. Har dai sarauta ta dawo kan Sarki Ibrahim Hashimu, kuma duk sarakunan da ke hawa karagar mulkin Bullo kowannensu sai zumunci tsakanin su ya sake kulluwa mai ƙarfi da masarautar Basannabas. Akwai aminta sosai a tsakaninsu, kusan idan aka zurfafa bincike ma sun haɗa 'yan uwantaka. To bayan hawan marigayi Sarki Hashimu Idrisu, kafin rasuwarsa aminin marigayi Sarki Salmanu ne, mahaifin sarki marigayi Sarki Aliyu. Kafin rasuwarsa dai Sarki Hashimu ya ɗauki Sarki Aliyu tamkar ɗan da ya haifa, saboda aminan juna ne shi da marigayi Sarki Salmanu. An ce wani lokaci har canza zaman fada suke yi domin su gano ta yadda za su warware matsalolin al'ummar ƙarƙashinsu. Hakan ya ƙara danƙon zamanta sosai a tsakaninsu, har zamantar ta taso a kan 'ya'yansu, wato Sarki Aliyu Salmanu da Sarki Ibrahim Hashimu. Sun taso sosai cikin ƙarfin zumunci tun yarinta har manyantakarsu. To bayan rasuwar mahaifansu sai ya zamto sun sake shaƙuwa, sun kasance suna baiwa junansu shawarwari gwanin sha'awa. Hakan ya sanya lokacin da rugun tsimi ya tashi aka yi ƙoƙarin hana Sarki Aliyu sarautar Basannabas, sai shi Sarki Ibrahim Hashimu ne ya tsaya tsayin daka wajen ganin Sarki Aliyu ya hau karagar mulki. Da yake shi Sarki Hashimu ne ya hau, shi ya daɗe da yin aure, bai yi zurfi a karatu ba, hakan ya sa 'ya'yansa na farko duk manya ne. 'Yarsa ta farko ita ce matar shugaban ƙasar lokacin, Sarki Ibrahim Hashimu ya tsaya wa Sarki Aliyu ya hau sarauta saboda amintarsu da kuma wani abu da ya ɓoye a zuciyarsa. Bai bayyana hakan ba sai bayan Sarki Aliyu ya hau kujerar mulki, har ya samu albarkar haihuwar Salmana a lokacin da ya zo yi wa Sarki Aliyu murnar samun ƙaruwar da ya yi. Masana sun bayyana cewa a ranar Sarki Ibrahim ya bayyana wa Sarki Aliyu abin da ke cikin zuciyarsa, amma Sarki Aliyu bai so hakan ba saboda ya san Sarki Ibrahim ya yi hakan ne saboda ragamar mulkin Basanna ba sai koma hannun masarautar Bullo. Ashe yar cikinsa ta ƙarshe wadda aka haife ta bayan an haifi Salmanu da shekara 1.5 ita yake son ya haɗa aurensa. Babu yadda Sarki Aliyu ya iya a lokacin. Ya dubi tsayuwar da ya masa akan sa halacci ɗaya zai masa ya haɗa 'ya'yan nasa aure idan rai yake. Hakan kuwa aka yi. Ƙarshen wasirar Sarki Aliyu shine Salmanu ya auri 'yar Sarki Ibrahim ko bayan ransa. Ko da kuwa hakan zai jawo matsala ga karagar mulkin Basannabas. Bayan rasuwarsa ba jimawa aka ɗauko Salman daga ƙasa mai tsarki inda yake karatunsa a jami'ar King Saud University, Saudi Arabia, inda ya ƙarashe matakin digiri na biyu a fannin Islamic Law and Sharia. A nan aka naɗa Sarki Salman Aliyu Salman a karagar mulkin Basannabas. Husuma da tarzoma haɗe da tsantsar makirci da hasada kai har da tugo babu wanda bai aikalarsa ba don hana Salman karɓar mulkin Basannabas. Duk wani ɓangare na sarautar sun soke hakan, amma da yake Allah ƙadirin ne alaman ya sha'u, sai ya yi fatali da duk abubuwan da suke yi. Musa Salman shi ne magajin mahaifinsa, wato marigayi Sarki Aliyu Salmanu. Girgiza kai na yi lokacin da na ji ɓangaren masarautar Bulla ashe auren haɗi ne, ko in ce auren dole ne tsakanin sarki da Gimbiya Shahida. Bana ganin na so ne. Taɓa baki ne kunnuwa na suka jiyo ma muryar Gwaggo Hajara na bani labarin ranar da aka ɗora Sarki Salman Aliyu Salmanu akan mulki, wato mijina a yanzu.
Ranar naɗin sabon sarki, mai martaba Sarki Salmanu Aliyu Salmanu, da dakan kaɗe-kaɗen gargajiya da algaita aka rako sabon sarkin Basan Nabas Salman Aliyu Salmanu zuwa fada, kamar yadda ake rako mafiya yawan sarakunan gargajiya a arewacin Najeriya. Fadawa ne da sauran 'yan fadar suke biye da shi, inda suke sanya masa lema domin kare shi daga zafin rana. A shekaru fiye da 50 ɗin da ta shafe, ba a taɓa samun matashin sabon sarki mai cikar ido da zatin halitta da haiba irin na sarkin yanzu Salman ba. Sabon sarki mai cike da sabon takun kasaitar karagar mulki. Gaba ɗaya kowa ya sanya kansa a ƙasa, babu wanda ya cire ido ya kalli Sarki Salman saboda cikar kwarjinin sa ma ba zai taɓa sa ku haɗa ido ba. Tun yana kankanin sa baya shiga cikin yara su yi wasa, yana da wata irin madaukakiyar ƙasaita wacce tafi girman bayyana miki ita. Cincirin dan al'umma kuwa sun yi wa alƙalami yawan da ba za su kirgu ba, ko ina bil adama ne sai hada-hada ake yi. Masarautar Basanna ba suna daga cikin waɗanda suke taka rawa ganin wajen tabbatar da ɗorewar al'amura a ƙasar nan, duk da cewa sarakunan gargajiya ba su da wani cikakken iko sosai a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Walima sosai aka yi. Amarya Gimbiya Shahida ta tare a cikin gidanta da ke sashin Sarki Salman. Zaure ɗaya ne ya raba su da sashin mahaifiyarsa, wato sashin mai babban ɗaki, Gimbiya Hajiya Sa'adatu. Daga sashin ta kuma gaba kaɗan sai na kishiyoyinta, wasu sashin su Hajiya Jalila. Gaba ɗaya matan marigayi Sarki Aliyu suna cikin masarautar, ba su canza waje ba, kowace tana wajenta. Sabon Sarki Salman ya ce su yi zaman su, kada kowa ya tashi, sun shekaru aru aru. Gaba ɗayan su tsatson Jirgau Basanna Bas a waje ɗaya muke, sai dai idan sabon sarki ya hau zamani ya canza, sai a sake gine-gine, a rurrushe wasu wajen, a sake ƙawata masarautar. Ko da zai yi aure ƙin an yi mamaki dan bai sanar da kowa ba sai ranar da za a ɗaura muku aure. Kowa yi mamakin wannan al'amari, wanda na fi tunanin yayi hakan ne saboda 'yan bakin ciki ko a kawo masa cikas wajen auren ki. Ki yi haƙuri Khadija, ki zauna da Salman ko don ya samu farin ciki a rayuwarsa. Kar ki ce za ki guje shi, duk kuwa da ke ma kina cikin matsananciyar taimako. Ki yi tunani Khadija, idan Salman ya mutu baya magana da mahaifiyarsa, ba shi da wata walwala sai yadda aka yi da shi. Salman yana son ki, duk da cewar bai fito fili ya bayyana wa kowa sirrin zuciyarsa ba. Na ja wani dogon numfashi ina tuno rana ta farko da na fara yin tozali da Sarki Salman. Fuskarsa sanye cikin rawani, kwantaccen gashin girarsa ya leko ta saman bakin gilashinsa. Salman Aliyu Salman, na furta sunan nashi a zahiri, amma ba yadda gwaggo za ta iya jiyowa ba. Lokacin ne Adda Maryam ta dawo tare da yaranta da ta biya school ta ɗauko su. "Gimbiya, kin ganni sai yanzu ko?" Na ce, "Ai kuwa muna ta jiran ki ba." "Afuwan Gimbiya, amma ai na san ƙila gwaggo ta taya ki hirar." Dariya kawai na yi, ban ce komai ba. Ta shiga ɗaki, ne ma na bi bayanta dan na fi sakewa tare da ita. Haka na rayu a gidan Goggo ta fada, babu mai nema na daga can gidan Kawu Dadi. Dama shi Kawu Dadi sanda aka yi ɗaurin auren na da kwanaki 2 ya tafi Riyadh yin wani kasuwanci. Can masarautar ma ba mai cigiya ta, bare na sanya ran akwai wanda ya damu da ni. Sai da na ɗauki kusan sati 2 ana ta bani magani da hayaki da sauran abubuwan kariya. Na fara jin daɗi, har ma ban san na ji an ce zan koma masarautar Basanna ba saboda rikicinta. Ina zaune a Maryama ta na min oil ɗin kaina. Na ji ta yi dariya ƙasa ƙasa ta ce, "Gimbiyar mu, anya kina son shi kuwa?" Da mamaki na ce da ita, "Waye kuma?" Ta kuma murmusawa. "Ina nufin mai martaba." Na ja numfashi, kasancewar na yarda da ita yasa na ce mata, "Ba wai haka ba ne, kai na ga matsayina da nashi ba ɗaya ba ne ba, kuma shi ma fa ba so na yake yi ba." "Kai, wannan duk hasashe ne ranke daɗe, shi ne fa ya auro ki, kuma auren ma dan kar a kawo masa suka a hana shi." Umma Adda Maryam, ke ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, ko ma me yake cikin zuciyarki akan mai martaba, dan Allah dan Annabi ya taimaka, ke ce a yanzu mafi kusanci da shi, wacce za mu taimakawa ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Gimbiya Shahida babu yadda ba mu yi da ita ba akan mu'amalar mai martaba da mahaifiyar shi, wallahi ta sa kafa ta yi fatali da zancen shi, yasa duk muka ƙyale ta tunda babu yadda za mu yi. Jikina ne ya mutu, sannan na kasa yadda cewa ba wai haka halinsa yake ba na izza da wulakanci, tun da gashi yayi mu baya kula ni tunda aka kai ni masarautar. Gidan Gwaggo ta fada. Mun riga mun yi magana da Gwaggo akan yadda za a dinga kai masa wannan tofin, saboda tana da yaƙinin duk wanda take kaiwa ba a bashi. Zaki shirya, insha Allahu da daddare za mu dinga zuwa, tunda ke muharramar shi ce. Zaki iya yi masa abin da babu wanda zai iya yi. Cikin sauri na ce, A to ai ni ma ba zan wuce ka'ida ba, kin ji ki da wata magana. Haba Gimbiya, sai ka ce ba mace ba, kin san mawaki yana cewa dukan namiji bawan mace ne. Yanzu wani opportunity muka samu da zaki canza mai martaba ya koma cikakken sarki, ba kamar yadda ake juya shi ba kamar wani waina. Dariya kawai ne saboda ni kai ni kaɗai na san matsayinsa a zuciyata, kuma ba zai canza ba dan na san da manufar mummuna a zuciyar shi. Muka ci gaba da hirar mu cike da nishaɗi har ta kammala gyara min kaina, ta yi fakin ɗin gashin a tsakiyar kaina. Wanka na shiga na yi, wanda shi ma na magani ne da turaruka masu kama jikin. Bayan na fito na shafa mai tare da gyara fuska ta daidai misali lokacin da Adda Maryama ta tashi tunani ta shiga yi ina mai jujjuya tofin rubutun da ke hannuna. Kalamanta na ƙarshe su ne suka yi min reto a kunne na. Ko ta halin kaka ki bashi ya sha tofin nan, idan ya ki sha sai ki amfani da kisar mata mata ki bashi, ba ta ne ko kawa ba, no. Ko yar kyakkyawar runguma kika bashi sai ki haɗa bakin ki da nashi ki ɗura masa cikin yanga har ya shanye. Na murza idanuwa na ina tunanin ta yadda zan yi hakan. Na tsane shi fa ya tsane na, taya har zan haɗe bakunan mu waje ɗaya? Kayan da ta zaɓo min wai su zan saka. Na kalla wani las ne gaban rigar abu da yake, wai lafaya zan ɗora akai idan na je wajen sa na cire. Na sake tuno yadda ta shiga nana ta min cewa mace karuwa ce a gidanta Khadija, ballantana ke mai kishiya sai da yan dabaru. Kuma kin ga yanzu su muke mafara neman yadda zai warke daga mungun sihirin da aka kulla mishi. Khadija, ke kadai ce kibiyar warwarar matsalolin masarautar Basanna Bas. Miƙewa na yi jiki ba kwari na shiga ban ɗaki na yi wanka haɗe da alwala. Jikina ba kwari na shiga ban ɗaki na yi wanka haɗe da alwala. Do inda tofin rubutun da goggo ta fada ke karɓo min sun sa jinin ya rage zuwa da yawa. Yanzu na ci gaba da sallata saboda jinin ciwo ne ba na al'ada ba. Shiryawa ne cikin list ɗin, Adda ta shigo da wasu turaruka ta shashafa min su a jikina har da na gashi, kayana sai kamshin turare suke yi. Gwaggo ta fada na kan kujera tana jin carbi. Gwaggo, barka da yamma. Barkan mu Gimbiya, har an fito? Kai na daga sama ina mai wasa da zoben hannuna. Da ta tsaya daga tsaye tana rufe murfin robar da tofin ke ciki ta ce da goggo:
Kin sanar masa da zuwan mu ko goggo? Na sanar masa da zuwan ki dai, ban ce har da ita za ku je ba saboda kin san yadda gidan nan namu yake. An sake kulla wani abun domin yadda ji muryar sama a waya kamar baya hayyacinsa. Babu damuwa, zan ba wa zagi cin hanci shi da jakadiya, da yardar Allah da mun gama za mu dawo, don kar ma wani ya gan mu, ta ƙofar arewa za mu fito mu dawo gida. To shikenan, sai kun dawo, Allah ya bada sa'a da nasara. Amin, na amsa a tsorace. Adda ta kamo ni muka fita. Direba ya ja mu sai cikin masarauta. Masarautar Basanna Bas. Tun daga zaure na farko Adda ta miƙo min wasu alawoyi masu fitanannen kamshi a cikin ledar su. Ta kanne min ido tana dariya kasa kasa ta ce harkar sai da irin su Gimbiya. Ni dai na shiru kawai ina tambayan gayu da wayewa irin nata. Ta gama fahimtar rayuwa ciki da wajen ta, kaddara ce kawai ta rubuta daga gidan mijinta. Amma na san mijinta ya ji daɗin zama da ita, kuma idan kuna tare tabbas ma za ka ƙara haske. Aiko muna zuwa muka tarar da jakadiya Adda Maryama ta yi saurin janyo ta gefe suka yi magana, ta zaro kuɗi masu yawa ta bata. Nan da nan kuwa ta yi min iso Allah ciki, ita kuma Adda ta samu guri ta zauna jira na. Tunda na doshi cikin bedroom din nake jin bugun zuciya, baki na ɗauke da sallama amma shiru, har na yanke shawarar koma, sai kuma na yi tunanin ko ba zai iya amsawa ba, shi yasa an ji shiru. Na buɗe ƙofar na shiga, idanuwansa suna ƙara kaina wajen neman inda zan hango shi. Kwance na hango wani Balarabe akan makeken gado. Na kuma buɗe ido, still Balaraban nan nake gani. Na tafi sannu a hankali har na ƙarasa inda yake a kwance. A kwance idanuwansa a lumshe. Gabana yi wani mummunar buga saboda yadda halittar bawan annan nan ta buge ni. Kar dai a ce wannan shine Sarki Salman, abun nufi dai wanda ake cewa mijina ne. Tabarkalla, kamar ana ja na zuwa gare shi haka na nufi inda yake, baki na buɗe saboda tsantsar mamaki. Ji ne kai an rigo min hannuna. Da sauri na jiya dan ganin waye saboda yadda ji hannun zafi rau kamar wuta. Babu kowa, sai na bi hannun da kallo. Salman ne idanuwansa a kulle, bakinsa yana motsi a hankali alamar magana. Waziri, ka kuma sa min ruwa a jikina, zafi nake ji. Help me Waziri, ina jin kamar ana dafa ni, ka sa min towel please. Nan da nan sai na rude ga baki ɗaya, na rasa ya zan yi na taimaka masa, gashi ya riƙe ni gam har cikin jikina ina jin riƙo. Na yi dabara na cire hannunsa daga nawa, na fara dube-dube ƙofofin da na gani, na je na dinga buɗa ina neman bathroom har na gani na shiga tare da ɗauko wata roba mai ɗan faɗi.
Na zuba ruwan sanyi. Tawul na janyo guda ɗaya daga cikin jerin da aka yi musu. Cikin sauri na je kusa da shi tare da warware fayar jikina na ijiye gefe. Bargon da aka lullaba mishi na yaye ga baki ɗaya. Ya subhanallahi, ashe babu riga a jikinsa, ga baki ɗaya surar jikin shi ta bayyana. Wani irin abu ya ziyarci ilahirin jikina tun daga kan babban yatsa na har tsakiyar kaina. Na bi shi da kallo ina mamakin yanayin halittarsa. Ashe haka yake da masifar kyau, tamkar shi yayi kansa. Ko dai mahaifiyarsa ce Balarabiya?
Domin ya yi kama da su a komai da komai. Shi kuma jin iska tana ratsa shi kuma ba irin ta yake buƙatar ji ba, yasa shi yin yawo da hannayensa yana neman bargo, kawai ya kamo jikinta. Hakan da na gani ne yasa na kamo hannun nasa. A daidai lokacin ya buɗe ido a hankali yana furta, "Please help me, can I hold you once?" Ya ruɗa ni gaba ɗaya, na kasa gane wani irin taimako yake nema. Gashi duk da ba shi da lafiya yana da ɗan ƙarfin ganin da na yi yana ta ja na zuwa jikin shi, ashe shi bargo yake son janyowa, ni kuma sai faman kwatar jikina nake yi na kasa. Cikin murya mai cike da tsoro na ce da shi, "Wai me ya haka?" Sai na ga ya ɗan tsaya da son jana, ya yi shiru alamar yana nazari. Can kuma sai ya sake buɗe ido, still daman hannaye na suna riƙe da nashi bai saki ba. Muka ido huɗu da shi, ma'ana yana kallo na ina kallon shi cikin wani irin yanayi mai wahalar fassarawa. A hankali ya fara bin jikina da kallo, ganin haka yasa na fincike na dama ina ƙara ƙirjina da shi dan na ga ya fi kallon gurin. Da ya ga na yi haka ne sai ya langabar da kai, hakan kuma yasa na kuma jin tausayinsa, ya ce, "Na gode, kin ji." Maimakon na yi masa banza sai na samu kaina da jinjina masa kai, wato na ji. Ya sa ki riƙe hannuna da yake riƙe da nashi, "Ki taimaka ki rufe min, sannan ki samo ruwa ki sa min a jikina, kin san yadda nake ji ko?" Ya furta ko din kamar ƙaramin yaro, ba kuma samun kai na da jinjina kai. Gaba ɗaya tausayinsa nake ji ya mamaye min ina hirin jikina. Na ce masa, "To saki na yi maka." "Na gode sosai," ya faɗa cikin rauni. Gabaki ɗaya abin da yake yi irin na yara ne. Sai ya sakar min hannu, na kuma limshe idanuwansa. Na sanya tawul ɗin cikin ruwa, na ɗan rage ruwan tare da juyowa na ɗora masa a goshinsa. Ya ja wata doguwar ajiyar zuciya yana ta tsotsar leɓensa wanda yake kamar yana sanya jan baki pink. Hawaye na ga yana yi ta gefen idonsa, abin da ya matukar bani mamaki gaskiya, bawan Allah nan yana cin jiki. Dole gwaggo ta fada ta ce sai sun tashi tsaye tunda shi ba zai nemi kariyar da kanshi ba. Ina yi ina goge masa, na kasa ba shi haƙuri saboda ban san dalilin zubar su ba. Har na gama sa masa tawul din, na ɗauko jarkar tofin da na zo da shi. Shi kuma jin shiru na tsaya ya sa shi buɗe ido, yana ganin rubutu ya kawar da kai yana faɗin, "Ba zan sha ba, na cewa Wazira a daina kamun waɗannan abubuwan, wari suke yi." Wannan karin samun kaina na yi da yin sanyin murya tare da lallashi, ina gaya masa ba irin wanda ya saba sha ba ne, amma ya dage shi ba zai sha ba, duk lokacin da aka bashi ji yake kamar zai mutu, don haka shi ba zai sha ba. Na tuna maganar Adda Maryama, "Dan Allah gimbiya, duk yadda zaki samu ya sha ruwan tofin nan, idan ba haka ba muna ji muna gani za su samu nasarar kashe shi." Sai na samu ƙarfin gwiwa, uwa uba tausayin shi da nake ji a yanzu. Sai na ɗauko alawa ɗaya daga cikin wanda Adda Maryam ta bani da za mu shigo. Warewa ne na sa a baki na, ina tunanin ta yadda zan iya bashi. Idan har na iya to sai na yi dabara na bashi ruwa. Haka na dinga juyayin ta ina zan fara. Daga ƙarshe dai na sunkuya gurin shi tare da kamo fuskarsa ina kallo. Na yana bugawa, shi kuma ya buɗe ido. Kawai na tafi da borin kunya, na sanya bakina a cikin nashi tare da zira masa alawar. Mai zai faru? Na dago na bashi maganin ko a'a? Sai lamarin ya ci tura don Sarki Salman riƙe ne ya gam tare da fara kissing ɗina cikin fitar hayyaci. Na dinga zaro ido ina kifta, babu mataimaki sai Allah. Na kai kaina sai na fara mm mm mm, sai na ji ya fara ƙoƙarin raba ni da kayan jikina. Hakan ya sa na yi kukan kura tare da bincike jikina na gefe, ina sauke uban numfashi. Shi kuma ya riƙe kai yana furta, "Baby, I can't, I want." Jikina na rawa na sauka daga kan gadon, amma sai na sauri wajen amfani da wannan damar.
Wannan damar kafin ya dawo cikin hayyacinsa, na zuba ruwan tofin a kofi, na zauna gefen shi tare da dago masa kai, na ce, "To ka sha wannan ruwan, idan ya so sai na baka abin da kake so yanzu." Ya buɗe idanuwan shi tare da watsa su cikin nawa. Kirjina ya kuma bugawa ganin yadda suka canza suka wani iri, alamar yana cikin wani yanayi na buƙata. Da sauri na kai masa kwaf din saitin bakinsa, amma bawan Allah nan ya kawar da kai. A raina na ce na shiga uku, Adda Maryamu ta bani bat shawara. Na daure na kuma kai masa ko zai sha, amma yaki. Shikenan, to ba na sweet din. Babu musu ya turo ta daga cikin bakinsa. Na sa hannu na ɗauke tare da ijiyewa a bedside. Na kurɓi ruwan tare da nufar bakinsa. Ba musu ya buɗe, dinga zuba masa a hankali. Haka na dinga bashi yana sha har sai da ya shanye ba tare da mun ankara ba. Na gama zan tafi. "Please no, kiss me dear, with passion, softly soft, kiss me with your desire, kiss me with a little bite." What? Furcin ya fito daga bakina, sannan a lokacin guda na miƙe yayi saurin kamo ni. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.